Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ɗansa Seyi Tinubu akan ya daina shiga zaman zauren majalisa na zartarwa ta ƙasa da yake ƙalubalanta a wasu lokutan da dama, da kuma yake shiga yana bayyana ra'ayin bakinsa, da kuma yake nuna cewa kamar shi ma yana da wani ƙarfi a cikin majalisar, wanda yin hakan an bayyana cewa haƙiƙa ba daidai ba ne. Lalle babu shakka a daidai wannan lokacin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara da gargaɗar ɗansa akan cewa ya daina shiga shara babu shanu, ma'ana dai ya daina shiga abin da yake babu ruwansa. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a dangane da yanayin yadda ya hango ɗan nasa yana yi wa tafiyar mulkin Tinubun wato dai zagon ƙasa, a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa idan dai har an basa ya ci gaba da shiga zauren majalisar zartarwar, lalle fa babu shakka wata ran idan ana tattaunawar zai iya faɗan abin da ba daidai ba. Kuma ma a matsayinsa na wanda ba ɗan majalisar ba, ba wanda aka zaɓa a matsayinsa na ɗan majalisa ba, kawai ya kasance ɗan gidan shugaban ƙasa. Yana da kyau a ce ya bar mutane su yi aikinsu, ma'ana dai ya bar mutane su ci gaba da uzurinsu, tunda dai babu uzurinsa a ciki, ya je ya uzurinsa na gabansa. Akan hakan Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ɗan nasa a idon duniya. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin tsoron da Tinubu ya ji akan wannan lamari yasa ya gargaɗi ɗan nasa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ɗansa Seyi Tinubu akan cewa ya daina zaman zauren majalisa zartarwa da yake yi ta ƙasa. Lalle babu shakka hakan ka iya jawo mai wani ƙalubale a cikin gwamnatin nasa, duba da yanayin yadda ya fuskanci cewa dole ne ba zai yi wa ce tunanin babba da na yaro ya zo ɗaya ba. Akwai abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka kuma ya gargaɗi ɗan nasa akan cewa ya daina shiga abin da babu ruwansa, duba da yanayin yadda yake hange da tunanin cewa ko da ya kasance ɗan ɗan shugaban ƙasa ne shi, to amma ai ba shi da wani mukami a dangane da tafi da wannan harka ta gwamnati, inda ba a ɗauka an ba shi wani mukami a cikin majalisar zartarwar ba, wanda kuma hakan sirrin masu majalisar ne. Haka zalika duk abin da ake tattaunawa na 'yan cikin majalisar ne. Idan da an ɗau wani mukami an ba shi a ciki, sai a ce yana da dama da kuma hurumi da iko da ya kamata a ce ya je ya saurari abin da ake yi, har ma ya yi ƙarin haske ko kuma ya yi fashin baƙi akan bayanan da ake yi nazartar da wani hukunci idan za a zartar. Wannan abu abu ne wanda ya kamata a ce an tsaya an duba na haƙiƙa a matsayin Tinubu na Tinubu shugaban ƙasa ya gargaɗi ɗansa akan kada ya je ya kariya doka irin wacce ƙasa ta tanadar. To lallai fa babu shakka za mu iya cewa kowa ma idan ya yi to fa jikinsa zai gaya masa. Amma waɗansu mutanen sun ce tsoro ne ya sanya Tinubu ya gargaɗi ɗan nasa, duba da yanayin yadda aka tabbatar da yaran yanzu 'yan bana bakwai ne, kuma ka haifi yaro ne ba lalle ka haifi halinsa ba, wataƙila zai iya zuwa ya ɓanɓar ma ko kuma ya siɓil da baka ya faɗi waɗansu maganganun irin waɗanda za su harzuƙa talakawa, duba da yanayin irin yadda aka tsinci hali na ƙaƙai a yanzu a ƙasar ta Najeriya. Komai zai iya faruwa a dangane da magoya bayan Bola Ahmed Tinubu da kuma ma waɗanda ba sa goyon bayan nasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Akan hakan waɗansu mutanen suke zargi da ganin cewa Tinubu ya gargaɗi ɗan nasa, wanda kuma ya tabbatar da cewa za a iya abubuwan duk da aka ga dama a cikin majalisar, amma idan da ɗan nasa to lallai babu shakka ba za su sake su saki jiki su ba, za su ga kamar Tinubun ne ya aiko sa ko kuma dai waɗansu abubuwa iri mabambanta. Komai dai ka iya faruwa idan da ɗan nasa a cikin majalisar. To wannan shine abin da yake faruwa. Masu mu na yau da kullum, menene abin da za ku iya bayyana mana akan wannan lamari?